Alaƙanta mai laifin da da mai laifin yanzu don kai ka gane alaƙar, ka iya ɗaukar matakan da annabawan da suka ɗauka akan 'yan ta'addan kafirai da munafukai na yanzu. Kamar yadda kafirai da munafukan da kullum so suke su kashe annabawa da malamai, kullum so suke su tona asirin muminai, to haka ainihin kafiran yanzu. Abin da ake so ka fahimta kenan. Sannan kamar yadda tun da Allah Maɗaukakin sarki ya Bani Isra'ila ba su taɓa bari duniya ta zauna lafiya ba, ka sani da cewa kai ma ba za su barka ka zauna lafiya ba. Ga su nan a Madina, amma sun sako wa Annabi fitintunu tun daga cikin gida har cikin da'awar, inda ma Allah yana tsare annabi shi ne. Waye kai yanzu daga ba su sako maka fitina ba? Sannan ka yi taka tsantsan. Garin yaya suka nemi su kashe Annabi? Garin tafiya waje wurin karɓar taimako. Haka maganar da ne ta faɗi maka a yau, kai ma za su yi ƙoƙarin hallaka ka ko da'awarka garin karɓar taimako. Saboda haka ka yi taka tsantsan. Idan ya zama Annabi an yi mishi wahayi ya tashi ya bar gurin, taimakon da bai karɓa ba kenan. Kai waye zai maka wahayi? Amma sai ka ɗauki waɗannan principles ɗin, wato waɗannan ƙa'idojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su, sai ka yi amfani da su wajen samun kariya da ikon Allah. Daga ƙarshe sai ka haɗa da addu'a, sai ka haɗa da neman shawara, sai ka haɗa da nazari, sannan sai ka taimaki kanka da matuƙar biyayya Allah. Domin ka ji Yahudawan nan me suka yi wa Allah? Laifi suka yi wa Allah. Allah ya baran-baran da su, amma ba na hannun daman shi ne. Kai ma yanzu bar ganin cewa mai wa'azi ne, ko malami ne, ko gausi ne, ko kudubi ne, ko shehi ne, kai ma ka bi Allah. In ba haka ba, Allah ba shi da gwani sai wanda ya bi shi. Idan ka saba ma Allah, yadda Allah ya sarawar da Yahudawa annabawa suka yi ta hallaka su, haka kai ma Allah zai ainihin barka a hannun makiya su wulaƙanta ka, su kashe ka, su kaskantar da kai. Saboda haka ina fatan ku fahimci abin da wannan gabar take cewa. Ita gabar tana jaddada magana ne dangane da waɗancan Yahudawan da aka yi fama da su a zamanin annabawa. Ga su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Yahudawa ne, amma Larabci suke. Don ina son ku kiyaye wannan, don wannan na daga haƙiƙar da wasu ba su fahimta ba. Na faɗi wannan magana a baya. Yahudawan nan na zamanin Annabi fa Yahudanci suke. Kiristocin zamanin Annabi fa, Yahudawan zamanin Annabi Larabci suke. Banu Qainuqa'a da Banu Quraiza da Banu Nadir Larabci suke, don haka Injilarsu da Attaurarsu duk da Larabci suke rubuta ta. Don haka kaga Waraqatu ibnu Nawfal da ya je karatu akan Christianity, da ya zo shine mai fassara Bible a ƙasar Larabawa da ainihin Larabci. Saboda haka ku fahimta, Yahudawan cikin ku fa da Hausa za su yi magana, kuma Hausawa ne. Munafukan cikinku ku Hausawa da Hausa suke fa, irin rigunanku suke sawa, irin sunayenku suke da shi. Domin ga shugaban munafukai na zamanin Annabi sunan shi Abdullahi. Saboda yanzu aka tashi buga kanka sai a ce yanzu nan saboda Allah mutum mai suna Abdullahi a ce ya zama mushriki, ya sosai kuwa. Na'am, faɗi ka ƙara. Gashi a zamanin Annabi a cikin masallacin Annabi yake sallah, da ya mutu rigar Annabi, Annabi ya bayar aka yi mishi likafani da ita, amma ɗan wuta ne, munafiki ne. Saboda haka ka rinka aunawa, don kai in kaga mutum wai da babbar riga da ya ciki da wando da rawani irin na sarkin musulmi, sai ga cewa ba zai yi a ce wannan munafiki ba ne. Wannan ɗin ca ya haddace Qur'ani, ya za a yi zama munafiki? Waɗannan duk ba su haddace ba, duk sun haddace, sun haɗa hadda. Ba lokacin gasa ne su ma da an ba su kujera. So kar ka ruɗu, don suna daga abubuwan da ake ruɗar mutane da su, cewa munafikin kafirin ne zai haddace Qur'ani. Ga su nan.
Ka shiga jami'ar Azhar, sai ka je ka samu mahaddaci ne da ƙira'ar Qur'ani guda bakwai yana karantar da Qur'ani, kuma Bayahude ne ko Kirista. Ko za ku kiyaye, ku rinka fahimtar karatuttuka da ake, ba wai kawai tarihi ne ake karantawa ba. Sakamakon irin wannan tarbiyyar da aka samu mugunya ko, har abubuwan amfani ana karantawa ko, mutane ba sa iya fahimtar su. Shekaru 40 ana karanta Bukhari, ana cewa habbatu sauda, sai a ce wani abu ne sai a Makka ake samo shi. Habbatu sauda sai a ce a Makka ake samowa. Zaitun sai a ce a Makka ake samowa. Habbatu saudan nan ga ta nan duk 'yan kudu suna sayawa, ita suke kira bakin algaribi ko bakin algaru ko algaru din gaba ɗaya. Amma saboda karatun ake babu fahimtar ma'anar, don haka ba a iya gane menene kaza. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka abin da karatun nan yake cewa shine duk wani makirci da kaji an faɗi na Yahudawa ko, to ka dawo ka dubi garinku. Rotary Club, Lion Clubs, waɗannan ƙungiyoyi ne na Yahudawa. Daga cikin ƙungiyoyin Yahudawa suna ƙarƙashin Freemasons ne. Freemasonics Yahudawa ne waɗanda tuntuni suke da ƙungiya mai ƙarfi domin faɗa da addinin annabawa. Da haka in ka je kana karanta littattafan malaman tarihi na wannan zamanin, irin su Professor Nasir Ghifari, abin da suke cewa tarihin waɗannan Yahudawan ya fara ne tun daga kan Samiri. Su ne Yahudawa ne masu faɗa da addinin annabawa. Saboda haka kowane zamani suna nan. To a wannan zamani shine suka bayyana a cikin waɗannan ƙungiyoyin. To kai ka dubi irin taimako da agaji da ƙungiyar Rotary Club da Lion Club suke yi. Suna gine-ginen asibitoci, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Amma ka je ka ga me suke a ƙarƙashin ƙasa. Duk waɗannan abubuwan ya kamata ku faɗaka da su, ku gane su, shine fa'idar karanta tarihin. Amma kai wai kana so ne in aka ce maka Yahudawa, kana jiran ne wai zaka gan shi da wata siffa. A irin siffar ka yake da ita. Don Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kaya yake sa irin na sahabbai, Larabci yake irin nasu, amma munafiki ne, abokin Yahudawa. Yahudawa yake wa aiki a cikin masallacin Annabi, amma Yahudawa yake wakilta. Duk wani makirci da aka yi wa Annabi, tun da ake ba taɓa samun mutumin da ya cutar da Muhammadu Rasulullahi irin shi ba. Tun da ake ba taɓa samun irin shi ba, amma a sahun farko yake. Kuma saboda makirci, ran da aka kashe Hamza, a guje ya je ya kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai likafani, don ya nuna Annabi shi na hannun daman Annabi ne. Idan aka aje kujera, Annabi zai wa'azi ko zai karatu, sai ya miƙe ya wa Annabi kirari: "Hada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine manzon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya kaza." Sai ya yi kirari tukuna sosai, sannan sai Annabi ya zauna. Amma daga wannan lokacin da aka yi wannan, da ya zo sai Annabi ya ce, "Tafi ka ba mu guri." Munafiki sai ya fita. Ana cewa ka dawo ka tuba, ya ce ba za a ba a tuba din ba, ba za a ba a tuba din ba. To sa'an nan kai kuma mai da'awa sai ka fahimci yadda ake da su, yadda ba direct suke ba ko, to su ma ba direct ake musu ba. Suna yin indirect, to su ma indirect ake musu. Tun ranar farko Annabi ya san munafiki ne, ba zai fito ya ce fita ka ba mu guri. Amma sai Annabi ya zauna da su da taka tsantsan. To haka kai ma ake so mai da'awa, sai ka zauna da ido ɗaya za ka yi bacci a kansu. Amma ka ce da ido ɗaya Hausa ake, in kai yaro ne je ka kaka ta fassara maka. Mana sai ka ringa kana lura, ina suka sa gaba, ina suka yi, da suwa suke zaune, me suke kaza, duk sai ku sa ido akan haka. Kuna fahimtar waɗannan abubuwan jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Za mu